Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya tamu mai albarka, Tabaraki Herbal, wacce muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To 'yan uwa, yau za mu yi muku bayani akan matsala ta damuwa. Duk mutumin da ya kasance yana jin damuwa a ransa, babu wanda ya maka laifin komai, haka kawai zaka dinga jin raɗaɗi daga tsakanin ƙirjinka zuwa zuciyarka, zaka dinga ji yana bugawa. To wannan matsala da kuke ganinta da kuke jinta, wannan matsala ce da ta shafi matsala ta ɓangaren shaiɗanu. Hakika akwai shaiɗanu da suke zuwa suke taɓa wa mutum harkoki, sai su zo su dagula ma zuciyarka. Bayan wannan, akwai alamomin da zaka dinga jin su. Na farko, zaka dinga haɗuwa da asara a cikin dukiyarka ko a cikin harkokin da kake yi. Da ka samu kuɗi, zaka ga suna lalacewa. Wannan yana nuni da akwai matsalar iska mai lalata kuɗi a tattare da kai. To yan uwa, duk wanda yake da wannan matsala, zaka ga kuna yawan ɓatawa da kwastomominka. Ma'ana kwastomomin da kuke kasuwanci da su, zaka ga kuna yawan ɓatawa da su, kuna yawan samun matsala da su, ko da ba su yi ma laifin komai ba. Wani lokaci kuma zaka ga kwastomomin naka sun ƙaurace wa mu'amala da kai gaba ɗaya, kwata-kwata ba sa so su yi mu'amala da kai, kuma ba wani laifi kai musu ba. Sakamakon wannan shaiɗanu da suke lalata ma harkoki, su suke shiga suke fita suna lalata ma harkoki. Wani lokacin ma da ka samu kuɗi, za ka ga kuɗin nan ya lalace, da ka taɓa su za ka ga sun lalace. To duk wanda yake jin wannan ɗaya daga cikin matsalolin nan da na faɗa, to lalle yana fama da matsala ta shaiɗanu masu lalata harkoki. Sannan kuma akwai ɓangaren shaiɗanu na sarukun jinni, wanda su kuma sai ka samu kuɗin za su dinga bi suna lalatawa. Su ne wanda duk sana'ar da ka tunkare ta, to za ka ga kullum baya take yi, kamar an ƙyatta musu ashana. To yan uwa, amma su na sarukun jinni ba su ne wanda suke sa mutum yawan damuwan nan ba, su wannan daban suke, wannan masu sa damuwar. Amma na sarukun jinni sun fi mu'amala da mutum wajen su lalata ma kuɗinka gabaki ɗaya wanda ka samu, ta yadda dai ba za ka ci gaba a harkokinka ba. To duk wanda yake jin ɗaya daga cikin matsalolin nan, akwai yawan mafarkai na ban tsoro, akwai firgici, haka kawai za ka dinga jin kana yawan firgita, ko kuma ka dinga mafarkai barkatai, kai kanka idan an ce ka fassara me mafarkin yake nuna, kafin gari ya waye ka manta. To wannan na ɗaya daga cikin matsalolinsu. To duk mutumin da yake jin ɗaya daga cikin wannan matsalolin zai iya tuntuɓar mu ta lambobin wayoyinmu. Muna da magani ingantacce wanda a duk inda kake za a iya tura ma da shi, kuma insha Allah za ka warke, za ka samu lafiya. To yan uwa, da wannan muke cewa salamu alaikum.